Gwamnan jihar Kogi ta soki hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa ta'annati EFCC kan tuhumar tsohon gwamnan jihar Yahaya Bello. Gwamnatin ta bayyana zargin cin hanci da rashawa a matsayin ƙagaggen zance da nufin taɓa kimar tsohon gwamnan, cewar rahoton jaridar The Punch. Hukumar EFCC, a cikin tuhumar da ta yi wa shugaban ma'aikatar fadar gwamnati mai ci Ali Bello, ta tuhumi Yahaya Bello da laifin karkatar da naira biliyan 100 kafin ya hau kujerar gwamna a watan Satumban 2015. Sai dai kwamishinan yaɗa labarai a jihar Kingsley Fansho, a wata sanarwa da ya fitar a ranar Juma'a, ya dage kan cewa kuɗaɗen jihar ba su ɓace ba, kuma ya zargi hukumar EFCC da wata manufa ta siyasa domin ɓata sunan Bello, rahoton da gidan talabijin na Channel TV ta tabbatar. A wani ɓangaren, sanarwa na cewa a matsayinmu na gwamnati mun gaji manufofin rashin yin sako-sako ga cin hanci da rashawa daga tsohuwar gwamnati na gwamna Yahaya Bello. Muna son bayyana cewa kuɗaɗen Kogi ba su ɓace ba, kuma EFCC na ƙoƙarin gano abin da bai dace ba. Don haka muna kira ga hukumar EFCC ta daina ambaton sunan jihar Kogi a ji gaba da musgunarwa da ake yi, wacce wasu 'yan siyasa a fadar shugaban ƙasa suka shirya domin ɓatawa Bello suna. Fansho ya kuma yi kira ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ya bayar da umarnin gudanar da bincike na musamman kan abubuwa da ke faruwa a jihar don hana wasu 'yan siyasa yin amfani da hukumar EFCC a matsayin karen farauta.